Wa ana Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu, an samo daga Abdullahi dan wancan hadisi da muka karanta, Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa ana Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an, an samo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya dada shi, qala, yace khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan biyadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana layi, zane da hannunsa, sai ya zana haka. Zana layi ba rubutu ba ne. An ce annabi bai iya rubutu bai iya karatu ba, ka ce gashi kuma ya zana layi. Yanzu dan dai ka sa abu ka zana layi tsaye, sai ka je makaranta? Sai mutum ya je makaranta zai iya zana layi? Kaga ba sai ya je makaranta ba. Kuma wannan zana layi da ya yi, karatun da Allah ya koya mai ne a cikin Alkur'ani. Kaga wannan fassara Alkur'anin ce da Allah ya koya mai. Kaga wannan bai fidda shi daga kasancewa shi al'ummi ba. Mazala yana zaune, in ji Abdullahi bin Mas'ud, sai ya zana dogon layi haka. Sun maƙala, sai ya ce haza sabilullahi mustaqiman. Wannan ita ce, mu a Hausa sai mu ce hanya mace ce ko? Amma a Larabci haza namiji ne. Wannan ita ce hanyar Allah miƙaƙƙiya. Ita ce hanyar da nake a kai, in ji annabi, ni da sahabbaina. Ita ce hanyar Alƙur'ani da sunna. Annabi ya ce wannan layi tsaye shine ita ce hanyar da nake a kai, ita ce hanyar Allah miƙaƙƙiya. Ƙala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce thumma khatta an yaminihi wa shimalihi. Sannan sai ya ja wasu 'yan ƙananan layuka a ta daman wannan layin da kuma ta hagun wannan layin. Nan ya ja wasu 'yan layuka, nan ma ya ja wasu 'yan layuka, ba su kai wannan layin ba. Sun maƙala, sai ya ce hadhihi subul, to waɗannan ne 'yan hanyoyi. Laisa fi minha sabilun, babu wata hanya cikin waɗannan ƙananan hanyoyin, illa alaihi shaitanun yad'u ilai, face akwai shaiɗan da yake kira zuwa ga wannan hanyar. Wata hanyar bid'a ce, shaiɗan ne yana kira zuwa ga bid'a. Wata hanyar shaiɗana ce, iskanci ne, shaiɗan yana kira zuwa gare ta. Wata hanyar shaye-shaye ce, shaiɗan yana kira zuwa. Duk hanyoyi ne ga sunan, duk sun saba ma wannan hanya ta musulunci, wannan hanya da annabi yake akai. Annabi ya ce babu wata hanya cikin waɗannan 'yan ƙananan hanyoyin face akwai shaiɗan yana kira zuwa gare ta. Thumma qara'a, sai annabi ya karanta ayar da ke cikin suratul An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Annabi sai ya karanta wannan aya, yana nuni da hanyar da ya zana, dogon layin da ya zana. Wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu, kubita, wala tattabi'us subula, kada ku bi waɗannan 'yan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku daga hanya ta wadda take madaidaiciya. Kaga musulunci, wannan hadisi Imam Hassan ne, hadisi ne Hassan, Imamu Ahmad da Tabarani sun ruwaito shi. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa akwai daman 'yan hanyoyi, amma shaiɗan ne yake kira zuwa ga waɗannan hanyoyi. So da haka duk yanda kake son mutane su dawo su tsaya akan hanya ɗaya, ba za a rasa waɗanda suke bin hanyoyin shaiɗan ba. Yanzu banda hanya ta shaiɗan, banda hanya ta shaiɗan, mutum ya zo ya ce zai yi musulunci amma ba ruwan shi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa zai yanzu ba aya muke ka fassarawa ba, Allah ya saukar da wa anna hadha sirati mustaqiman, ba annabi ne yake mana bayanin yanda abinda aya take nufi ba? To in ka ce ba za ka saurari bayanin da annabi yayi ba, to bayanin da waye za ka saurara ka fassara Alkur'ani da shi? Kun san ba wani mara hankali kamar irin waɗannan wanda suke cewa ba ruwansu da Alkur'ani, ba su da hankali. Saboda in ka ce ba ruwan ka da Alkur'ani, ba ruwanka da hadisi kai, to wa aka aiko ma Alkur'anin? Kai dai ba kai aka aiko ma Alkur'anin ba, malaminka ba shi aka aiko ma Alkur'anin ba. Ka ce ba ruwanka da Alkur'ani, ka zo ka ce ba ruwanka da hadisi, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka zo kuma ka fassara alhamdulillahi har kana bayani. Ina ka samo fassara? Ina ka samo bayani?
In ba haka ba, ka karanta kawai alhamdulillahi rabbil alamin, shikenan ka karanta Qur'ani. Amma duk bayanin da za ka yi, bayani ina ka samo shi? Suna so ne su raba ka da bayanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, don su zo su gaya maka abin da suka ga daman faɗi. Kuma ba su Allah ya aiko ba, ba wanda Allah ya aiko sai da Alƙur'ani sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da haka ana ce masu 'yan ƙalaƙato ne ko 'yan ƙur'aniyun ne ko me ake ce masu? Duk lalatattu ne, suna cikin hanyoyi ɓata da shaiɗan yake kira zuwa akai. In ba haka babban da lalacewa, yaushe za ka zo ka karanta Alƙur'ani, kai ba kai aka saukar ma Alƙur'ani ba, ka ce kuma za ka yi bayanin Alƙur'ani?